أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda hakan ya daidai da 7 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina da shekara 1445, wadda haka kuma zai daidai da 24 ba? 24 ga watan 8, miladiya 2023, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin na Wahidi Abdulsalam Bali, Allah ya ƙara masa albarka, wadda wannan zai zama darasinmu na 14 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Yau za mu tashi kan malamin falalan tafiya zuwa ga masallacin Juma'a da sa turare da kuma abin da ya shafi wanka. Duk da dai malam ya kawo mana hadisai a baya mun karanta, to amma malam ba zai gushe ba yana kawo hadisai da suke da alaka da wannan, yana maganganu a kai, saboda me? Dan mutane ya dinga da tuna musu cewa abubuwan da ke ciki da ke da alaka da tafiya Juma'a da abin da yake da alaka da shi. Malam ya ce fadlus sa'i ila aljuma'a wa tib wal ghusl, falalan tafiya zuwa masallacin Juma'a da sa turare da kuma yin wanka a ranar Juma'a. Rawal Bukhari an Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: la yagtasilu rajulun yawm al-juma'a wa yatatahharu man istata'a min tuhurihi wa yadhunu min duhunihi aw yamassa min tibi baytihi ثم يخرج فلا يفرق بين اثنتين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصرف ثم ينصت إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخيرة. Wannan hadisi daga Salman al-Farisi, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah ya su tabbata gare shi ya ce ba wani mutum da zai wanka ranar Juma'a, ya fita zuwa masallacin Juma'a, yayi tsarki, yayi wanka, yayi tsarki kuma me gwargwadon inda zai iya, ya sa turare, ya shafa mai, bayan ya shafa mai ya sa turare a gidansa, ya fito zuwa masallacin Juma'a bai tsaga tsakanin mutane biyu ba. Misali, bai shiga tsakanin wani da wani ya wuce, ya dafa kafaɗan wani ya tsallaka ya tsallaka ba. In dai bai wannan ba, face manzo Allah ya burka su tabbata a gare shi ce kuma yayi shiru, yayi sallah gurgurdon abin da Allah ya rubuta masa zai iya sallata kamun zuwan liman. Sannan ya zanna yayi shiru lokacin da liman ya fara magana, face Allah ya gafarta masa zunubansa, abin da ya wuce na Juma'a da ta wuce, abubuwan da yake na kurakuransa da yayi. Wannan hadisi na ƙara tabbatar mana da abubuwan da muka karanta baya ne, cewa me? Duk wanda zai je masallacin Juma'a, in ya je kar ya tsallaka mutane, ya yi ƙoƙari ya tsaya a yin da ya dace, kar ya yi gaggawa har da zai dinga tsallaka mutane, ko da ya hango wani waje a gaba, ya yi dai gwargwadon abin da zai iya yi. Rawar Tirmidhi wa hassanahu an Uwais bin Abi Uwais qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man iktasala yawm al-juma'a wa gasala wa bakara wa ibtaqara wa dana wastami'a wa ansit kana lahu bi kulli qutwatin yaqtuha ajruha sana siyamuha ajr siyam ajruha sana siyamuha wa qiyamuha. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito kuma ya ce hadisi ne hasan. Hadisi ne da Uwais bin Abu Uwais ya rawaito, yake cewa manzon Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi ce babu wanda zai wanka ranar Juma'a kuma ya sa ayi wanka. Shine me? Yayi wanka kuma ya sa ayi wanka. Shine in mutum yayi wannan, to ranar Juma'a zai samu lada. Yayi gaggawa ya fita da sassafe, ya samu ya je masallaci, ya zai samu lada. Sannan kuma yayi shiru lokacin da liman yake magana, bai yi magana ba, to kowane tafiya da zai yi, kai kawo da zai kai na Juma'an sannan ya je dawo, Allah zai ba shi ladan shekara guda da azumin da ya yi da kuma mai da azumin shekaran da kuma tsayuwan daren da aka yi na shekara, haka zai samu.
Malamai sun yi maganganu akan hadisin, amma dai hadisin ya sha. Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne hasan kuma sahihul ligairi, ya tabbatar da wannan. Dan ni kai kaina da na karanta hadisin, na bi hanyoyin hadisin kuma na tabbatar da cewa Malam Albani abin da ya hukunci ma hadisin kenan. Sannan kuma hadisin ya zo ta hanyoyi da yawa, shi yasa aka ce hadisin zai iya tashi. Fa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wasallam qala al-ghusl yawm al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan, yake cewa manzon Allah ya ce wajibi ne a kowane ranar Juma'a bawa wanda mai ɗa wanda yake mai ya balaga, wajibi ne ya wanka ran Juma'a. Kaga dai duk ƙazantar mutum ran Juma'a ana so ya wanka. Duk rashin wankan mutum da zai da komi dai ran Juma'a ana buƙatar dai me a ce yayi wanka, saboda dan me a tabbatar ma da tsafta da ke da alaka da musulunci da sauransu. Mala ya ce fadlut tabkir ila juma'a, falalan sammako zuwa masallacin Juma'a. وروى الترمذي وحسنه عن أويس بن أبي أويس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اغتسل يوم الجمعة وغسل وبكر وابتكر ودنا وسمع واستمع وأنصت كان له بكل قطعة يقطعها أجر السنة صيامها وقيامها. Wannan hadisin da ya wuce ne wanda malam ya ƙara maimaita shi a nan. Fa fi sahihani an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: man iktasala yawm al-jum'a ghusl al-janabati thumma raha فكأنما قرب البدن، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب البقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب الكبشة أقرنين، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب الدجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب البدن، فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة يستمعون الذكر. Wannan hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ya ce wanda ya wanka ranar Juma'a irin wankan janaba, ya yi sammako ya tafi zuwa masallacin Juma'a a ranar, to kamar wanda mai ya yi sadaka ne da raƙumi wanda ya je a farko, wanda ya je na biyu kuma kamar wanda ya yi sadaka ne da saniya, wanda ya je a lokaci na uku kamar wanda ya sadaka ne da rago wanda yake mai manyan ƙaho ƙoshashe, wanda ya je na huɗu kuma kamar wanda ya sadaka ne da kaza, wanda ya je na biyar kamar wanda ya sadaka ne da ƙoyi. Sannan kuma in liman ya riga ya hau munbari, to mala'iku kuma sai su tattara littafin su na wannan lokacin kuma, wanda dama suna kofofin masallaci, ai mun karanta a baya, suna zanne suna rubuta wani ya zo lokaci kaza, wani dan wani ya zo lokaci kaza, wani ya zo lokaci kaza. To lokacin da aka gama wannan kuma sai su rufe fayil ɗinsu, su ma sai su zanna me su saurari abubuwan da liman zai faɗa na tunatarwa da wa'azi da zai yi da sauransu. To wannan lokacin kuma ya riga ya ƙare, ba wanda zai mutum ba zai samu sauran abin da yake na lada na wannan lokacin ba, sai dai zai samu lada wanda ya zo kenan liman ya hau zai samu ladan me ya saurari huɗu ba, ya ji huɗu ba. Ana buƙatan a ji huɗu ba ne, manufan abin kenan, ba wai mutum ya je a makare ba sai dab za a shiga sallah ya gan shi ya zo. A'a, an fi so ka zo lokacin da zaka zo ka ji huɗu ba, ka saurari liman, ka ji abubuwan da zai faɗa da saƙonnin da za a isar da sauransu. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu an قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم الجمعة وقف الملائكة على باب والمسجد يكتبون الأول فالأول، ومثل المهاجرين المجاهرين كمثل الذي يهدي به بدنه، ثم كان الذي يهدي البقرة، ثم كبشة، ثم الدجاجة، ثم بيداء، فإذا خرج الإمام طرها وصفف ويستمعون الذكر. Kaga ga hadisin mara Abu Hurairah yake cewa manzo Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi ranar Juma'a in ta zo mala'iku sukan tsaya a kofofin masallaci suna rubutawa, eh wani ya zo a farko, wani ma ya zo na farko, wani ne ya zo na farko. Kamar ana maganar hijira ne, wanda suka hijiran farko kaga da bambancin ne suka zo na biyu. To ana nan wanda ya zo na farko kamar me wanda ya sadaka da raƙumi, wanda ya zo na biyu saniya, wanda ya zo na uku rago, wanda ya zo na huɗu kaza, wanda ya zo na biyar fa ƙoyi. To shikenan in liman ya fito kuma sai su tattara wannan littafin kuma sai su rufe su aji, sai su zanna kuma me a saurari huɗu ba abubuwan da za a saurara. وروى أحمد وحسنه الألباني عن أبي أمامة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تقعد الملائكة يوم الجمعة على أبواب المسجد منهم صفوفا يكتبون الناس، فإذا خرج الإمام طرح الصف. وقلت: يا أبا أمامة، ليس لمن جاء بعد الخروج الإمام جماعة؟
فقال: بل ولكن ليس ممن يكتب في الصف. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito daga Abi Umama. Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne, a hasan ne. Yake cewa mala'iku sukan tsaya a ƙofofin masallacin Juma'a. In suka tsaya, za su dinga rubuta wanda ya zo na farko, a wanda ya zo na biyu, wanda ya zo na uku, har zuwa me lokacin da liman ya fito kuma shikenan su naɗa wannan littafinsu. To in sun naɗa littafinsu kuma magana ya ƙare. Sai wani ya ce masa, Abu Umama, to ya za a yi wanda ya zo bayan liman ya fito fa? Ya ce eh, shikenan, shi dai yana da ladan Juma'a, amma me ne ya rage masa? Baya cikin wanda za a rubuta shi cikin wancan littafi. A cikin wancan littafi dai da ake rubuta babu shi, bai da alaka da wannan abu. Shikenan shi ya riga mai, sai dai ya zo ya saurari abin da ya shafi huɗu ba, ya ji sallah, ya san na yi abin da zai yi kenan kawai. So malam ya gama. Yanzu yau mun gama duk abin da ke da alaka da sallah. Yanzu sai kuma akwai inda za mu yi magana abin da ke da alaka da sallah, amma a me a cikin watan Ramadana. To amma duk abin da malam ya kawo da ke da alaka da sallah da sauransu, to yanzu mun riga mun gama shi. Ba wani abin da ya rage da ke da alaka da sallah da malam zai kawo a gaba, ko kuma me wanda yake da alaka da sauran wasu nafilfili da sauransu. Mun riga mai mun gama. Sai yanzu malam zai kawo abin da ke da alaka da azumi, sannan kuma in yi magana akan azumi sai kuma ya kawo nafiloli da ake a cikin watan Ramadana da sauransu. To malam ya ce fadlus siyam, falalan yin azumi. Azumi da ake yi na Ramadana da kuma wanda ba Ramadana ba, akwai falala da yake cikinsa mai da yawa. Akwai daraja mai girma sosai wadda za mu ji abubuwan da ke ciki. Asali kaga dama malam shi na kawowa ne kwadaitarwa ne kawai dama, saboda haka babu tsoratarwa a ciki. Baka ji cewa ai tunda muka fara ba mu ji cewa wanda ya bar sallah zai shiga azaba da sauransu ba, ai babu a ciki. Ba mu ji cewa wanda mai bai kulawa da jam'i da sauransu ba, kwata-kwata azaban da zai same shi ba. Kawai dai yana ta kawo mana abubuwan da ya shafi me, in ka zo kai sallah akwai kaza, in ka zo kai kaza akwai kaza, in ka zo kai kaza akwai kaza, in ka zo kai kaza akwai kaza. Shine to abin da dama ake so a kwadaitar da mutane don su koma zuwa ga ibada. Asali shine manufan dama littafin kenan, a kwadaitar da mutane su dawo su zo su bauta wa Allah, ba wai su dinga gudun bautan Allah ba. Duk wani abin da mutum yake na sabo, in dai bai kafircewa Allah ba, ana tsoron kar ya mutu ne akan sabo, amma dai ana kwaɗayin masa me ya dawo ya tuba kamun ya mutu. In ya tuba ne da awa ɗaya ya mutu, in ya tuba shikenan Allah ya karɓi tubansa kuma ya mutu shiga aljanna. To yana daga cikin abubuwan da baka san yaya rayuwa zai kare ba ko wani abu, shine abin da ake kwadaitarwa. Lokacin da mutum yake sabo baya tunanin zai mutu, ta yi kuma yana cikin abun sai ya bar duniya. Nawa nawa ne suna cikin abun sabon Allah ya ga sun bar duniya, suna nan. Wanda gana cikin wajen sata ne sai a harbe shi, kaga dai dukiyar ma bai ma amfani da ita ba. Wani kuma gashi nan dukiyar ya iba ya tara, amma kuma me sai ya mutu ya batta. Duk abin da yake tunani yanzu ya gama tara zai amfana shikenan. To rayuwar haka take tafiya. Mala ya ce bab fa fi siyami fa fi sahihaini an Sahal radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyanan yadkhulu minha as-sa'imuna yawm al-qiyamah la yadkhulu minhu ahadan ghayrahum yaqulu ayna as-sa'imuna fayaquluna la fayaqumuna la yadkhuluna ma'ahu ahadan ghayrahum fa idha dakala ughliqa falan yadkhulu minhu ahada. Wannan hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim daga Sahal, yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa lalle a gidan aljanna akwai wata ƙofa, wannan kofan ana ce mata Rayyan, ana ce ma ƙofar Rayyan. In masu azumi suka zo ranar tashin kiyama, Allah zai ce me ba wanda zai shiga sai tausai su. Za a ce ina masu yin azumi ne, ina masu yin azumi za su zo. In suka shiga ba wanda zai shiga in ba mai azumi ba. In suka shiga kuma shikenan me za a rufe wannan kofan, ba wanda zai sake shiga ta cikinta. Saboda haka ko da shi musuluncin ya shiga musulunci ne kawai, yana shiga kuma makamin lokacin Ramadanan ta yi ma ya bar duniya. Akwai wanda kuma yana nan ya shiga musuluncin a Ramadanan ya shiga, amma bai iya samu ya azumin ba har ya bar duniya a lokacin a cikin Ramadana. Tunda za a iya samu mara lafiya ne shi, Yana musulunta kuma shikenan ya bar duniya, kuma a cikin Ramadana shikenan. Wani kuma iya azumin da zai iya yi da ƙwaya biyu ne ko uku, wani kuma iya na shekara ɗaya zai kaɗai, na azumin wata ɗaya kawai zai. Haka rayuwa yake tafiya. To kaga wanda ya bar duniya bai taɓa yin azumi ba, ba zai shiga ƙofar ta wannan ƙofar ba, amma zai shiga aljanna, amma dai ba zai shiga ta wannan ƙofar ba. Akwai wanda bai taɓa sallah ba ma kuma ya shiga aljanna. Ya zo wajen manzon Allah ya ce, manzon Allah, na zo ne mu yi yaƙi da kai sai mu musulunta daga baya. Ce a'a, ka musulunta sai mu yi yaƙi da kai. Ya ce na zo in taimaka ma ne. Manzon Allah ya ce masa a bana buƙatar taimako wajen wanda ba musulmi ba, sai dai in da ka musulunta sai a yi yaƙin da kai. Saboda na son yaƙin kuma na son ya taimaki manzon Allah, sai ya ce to ba matsala, sai ya shiga musulunci. Ya shiga musuluncin kuma aka buga kuma aka kashe shi a wajen yayin shahada. Kaga da ya tsaya a ra'ayinsa na farko fa. Kaga da ya tsaya a ra'ayinsa na farko da akwai matsala. To saboda me bai san gaibu ba, sai ya musulunta kuma aka yi yaƙin kuma ya bar duniya a nan yaƙin kuma ya shiga gidan aljanna. Sai manzo Allah ce yayi aiki kaɗan amma ya ci riba da yawa.
Direct entry.
Eh, wallahi yayi aiki kaɗan amma ya ci riba da yawa. To haka rayuwa yake tafiya. Kamar wanda sun cutar da musulunci da yawa kamun musulunci, suka zo suka musulunta kuma suka yi aiki wa musulunci, suka yi aiki iya rayuwarsu wa musulunci, suna nan. Eh, to kaga Amr bin al-As na ciki. Amr bin al-As ɗansa ya riga shi musulunta. Ga Mu'awiya, ya riga mahaifinsa musulunta. Eh, to kaga duk wayannan sun musulunta. Ga Umar dan Khattab bai musulunta bai a shekara na 6. Su Hanzali sai shekara na 6 suka musulunta. Musulunci ya ci wahala a farko a hannunsu. To amma da suka musulunta kuma sai rayuwar ta canja kala. Ta ina in za a yi dawafi, Umar na gaba, Hanza na baya, ko kuma Hanza na gaba, Umar na baya. In da ba kake gadara da rashin kunya, to in kaga Hanza ne ka san ƙarshe ne, sai ka haƙura. Saboda ya ɗan mai farauta ne shi kuma mai ba rago ba ne shi. In ka zo ta baya kaga Umar, ka san shi ma ba kan wallasa ba ne, to dole ne ka haƙura. To duka wannan sai ya sa musulunci ya samu ƙarfi a wannan lokacin. Sai aka fara sallah a waje, ana sallah a waje a hankali hankali. Za a iya zuwa a je a yi sallah a waje. Daga baya kuma kaga Umar shi bai iya yarda da walakanci, amma Abubakar za a masa duka da komai amma zai haƙura. To duk wannan na tabbatar da cewa me wani zai iya aiki kaɗan kuma zai ci riba da yawa. Warawa Ibn Khuzaima wa sahahu al-Albani an Sahal bin Sa'id al-Sa'idi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lis-sa'imin baban fil janna yuqalu lahu Rayyan la yadkhulu minhu ahadan ghayrahum fa idha dakala akhiruhum ughliqa min man dakala sharaba wa man shariba lan ya'zim abadan. Wannan ruwaya na Ibn Khuzaima ima shi ma hadisi ne ingantacce. Duk dai wacce ruwaya ne dai ya samo mani me abin da muka samu a nan shine ƙarin wasu abubuwan da bai babu a can hadisi. Shine da ya ce manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga za a rufe kofan, in an rufe kuma ba wanda zai shiga hesu, sannan an rufe za su sha wani ruwa, wannan ruwan kuma in sun sha ba wanda zai sake jin abada, zai sake jin ishi har abada. Ba ka ji ishin azumi a nan mara komi, to in ka sha wannan ruwan kuma shikenan har abada ba za ka sake jin ishi ba. To kaga a nan me an sake samun wani ƙarin abin da ke ciki. Malai ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah kullu amal ibn adama lahu illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bih was-siyamu junna wa idha kana yawm sawmi ahadikum fala yarfus wa la yaskab fa in sabahu ahadan aw qatalahu falyaqul inni imri'un sa'im والذي نفس محمد بيده لكفم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك للصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح وإذا لقي ربه فرح بالصيام. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ya ce lallai Allah subhanahu ta'ala yana cewa duk wani aikin dan adam nashi ne, yana da lada gurgurdun abin da za a bashi, sai dai mai azumi shi ba a san abin da za a bashi ba. Saboda Allah ya ce wannan azumi nawa ne kuma ni zan ba da sakamako. Kuma azumi yana tseratar da mutane da sabon Allah. Aljunna ai zai tseratar da kai sabon Allah, zai tseratar da kai mai Da shiga wutar jahannama. Wa in kana wa idza kana yawm sawmi ahadikum, manzo Allah ce in azumin ɗayan ku ya zo, fala yarfus, kar ya dinga yin zagi, kar ya yi cin mutunci, kar ya dinga zage zage. Manzo Allah ya ce min wala yaskab, kar ya nemi tsokana. Wa in sabba fa in sabbahu ahadan, in wani ma ya zage shi, aw qatalahu, ko ya neme shi da fada, falyaqul inni mar'in sa'im, ya ce ni ina azumi, ni ina azumi, ni ina azumi. Manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la kafa musaimu atyabu inda Allah, warin bakin mai azumi yafi kanshi, yafi soyuwa wajen Allah sama da turaren almiski. Saboda me yasa ya samu wannan warin? Saboda da'a wa Allah ne. Ba haka kawai ya samu wannan warin ba. Haka kawai in mutum ya bari kuma warin bakinsa ba a so. Ka zo masallaci ana ga bakin ka na wari, wannan ba a so, zaka cutar da wani. To amma dan azumin ne ai bautawa Allah ne. To wannan bautawa Allah da kake yi ba a hana kuma ka goge bakinka ba, amma dai me, dole ko da ka yi brush da komi zaka dinga jin wani abu yana taso ma, saboda ka ini baka ci komi ba, tunanin da zai dinga tasowa daga cikinka. To wannan na daga cikin abubuwan da mai Allah yana son wannan kanshin sama da turaren almiski. Manzo Allah ce kuma mai azumi yana da farin ciki guda biyu da zai riske su. Ɗaya a nan duniya zai riska, ɗaya kuma ya je kiyama. Ranar da aka je sallan idi aka idar da sallah, ai za ga kowa a cikin farin ciki, kowa za ga na jin daɗi. Duk da fa ana ga azumin ya ƙare, an zo an yi sharuwa, an yi sallan idi da komai, sai ga kowa na cikin farin ciki na jin daɗi. In ka haɗu da mutane sai ga kowa na jin daɗin abin da ke tafiya na azumi da sauransu da aka yi. Sannan kuma ranar da ka haɗu da Ubangiji za ka gane cewa ka yi babban rabo ba kaɗan ba. Wanda ya mutu bai taɓa yin azumi ba, ba zai samu wannan ladan ba. Shi yasa azumi yana da alaƙa da haƙuri, yana da alaƙa da kuma me, dogaro ga Allah. Saboda azumi akwai tawakkali a cikinsa, kuma azumi shine riya baya shiga cikinsa a ƙarara a filinsa. Amma kuma yakan iya shiga in mutum yayi ne don mutane suna azumi kawai ya ce shi ma bare yi. To in yayi wannan mai ba zai samu wannan ladan azumin ba, sai dai zai samu ladan ishin ruwa kawai, abin da zai samu ya tashi a tutar babu. Manzo Allah dan ya ce rubba sa'im, zai iya samu mai azumi da yawa, laysa lahu al-ajr illa al-atash wal ju, bai da zai da sakamakon yunwa da ya sha kawai da me, na ishin ruwa. Allah ya raba mu da wannan bala'i. Malai ya rawat Tirmidhi wa hasana wa qala hasanun sahih an Haris al-Ash'ari radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha amara Yahya bin Zakariya bi kamsi kalimatin an ya'mala bihinna wa ya'muru bani Isra'ila an ya'malu bihi, wa minhum وآمركم بالصيام فإن مثل ذلك كمثل الرجل في آصبة منه صورة فيه مسكين فكلمه فكل ما يعجب أن يجيبه ريحا، وإن الريح السائم أطيب عند الله من ريح المسك. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce hadisi ne hasan kuma sahih, daga Al-Haris al-Ash'ari, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi yana ba da labari, ya ce lalle Allah ya umarci Annabi Yahaya dan Zakariya da kalmomi guda biyar, ya umarci Banu Isra'ila su yi aiki da shi, shi ma kuma ya aiki da wannan aiki kalmomi. A cikin su shine manzon Allah ya ce mai ya umarce su da su yi azumi. Misalin mai azumi kamar mutum ne wanda yake cikin wani abun da yake nasa da komi, ya je yana jin ƙanshin abu da komi. Duk lokacin da abun ya zo yana jin daɗi ya gan shi, yana jin daɗin abubuwan ne. To kuma mai abun da yake faruwa kenan. Sannan kuma mai azumi, ƙanshin azumi da mutum yake yi, warin bakinsa ya fi soyuwa wajen Allah sama da mai turaren almiski. Malai ce warawa Ahmad wa hassanahu Albani an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala as-siyamu junna wa hasayatun hasayatun minan nar wa hasiratun hasaya minan nar. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito, Imam Al-Albani ya ce hasan ne, yake cewa daga Abu Hurairah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzon Allah yana faɗa a lalle azumi yana tseratar da mutum da shiga wuta, kuma yanki abin da ke mai wani abu ne da kake tarewa wanda zaka tare kanka zuwa shiga gidan wuta, yin azumi. Amma duk da haka fa akwai kiristocin da suna azumi, amma da bambanci da inda azumin muke ke. Suna yin azumi, amma azumin su yaya? Sukan yi azumin ne daga 12n dare zuwa kuma me, zuwa 12, ba wani lokaci ba 12 rana ba, za su yi ne tun daga 12n dare zuwa ƙarfe 6 na yamma.
In suka sha ruwa bayan rana ta faɗi, to iya abin da za su iya ci kenan zuwa wannan 12n daren. In suka ci daga nan 12n daren kuma ba za su sake cin komai ba sai me, sai washe gari wannan he da yamma dab da muke shan ruwa. Ni na san wani akalla ya kai shekara kaman kusan 20 ne wanda na san shi, kuma na gana azumin lokacin, na gani na azumi saboda mahaifin shi likita ne sannan kuma fasto ne, kuma na ga suna yin azumin. Da suna nan Fadama Mada dab da ina gidan da aka gina wani upstairs da aka gina aka sa Miyetti Allah ɗin nan, asali gidansu kenan. Dan da akwai kemis a wannan wajen, kuma wani likita ne da yake kula da mutane da sauransu. Mukan zanna mai da su saboda na san shi a wannan lokacin suna yin azumin, ba su yi ba. To har yanzu kuma ta yiwu ana samun wasu suna yin azumi, kuma abu ne da in sun yi mame saboda ba imani ba za a samu ladar shi ba. Rashin imani shine matsala. Yanzu mutum dan yana sallah, yana azumi, yana komi, in bai imani da Allah da manzansa ba, aikin banza ne. Wannan rashin imani shine asalin abin da yake mai ake sa ake karɓan aiki. In babu wannan imanin babu. Kamar mutum da ya je jami'a bai yi rijista ba, bai yi komi ba, sai da ya shiga makaranta, sai da gama makaranta a gama komi ana jiran result, sai ya ce shi ma yana so a bashi. Kaga za a saurare shi? Kaga ba wanda zai saurare shi, za a ce ma ko mahaukaci ne ko kuma me, ko akwai matsala. Amma ya bi duka fa zai ce eh, abin da ake buƙata ai dama a shiga aji ne a ji laccan. Ya ce to na ji ni ma tun daga shekara 4 nan ko 5. Ya ce a to ai akwai saidar da baka da ita, shine me, babu sunanka asali inda kai rijista ciwon kai makarantar nan. To saboda haka duk aikin da mutum zai in bai da la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to sankar da wannan ne aikin banza ne. Kuma ko da ya gane karatun ya fi waɗanda suka iya ganewa da komai, saboda wannan rashin la ilaha illallah din zai zama me, ya tashi a tutar babu. Fa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa rawa at-Tirmidhi wa hasanahu an Ka'ab bin Ujra qala qala an-nabi qala rasul sallama as-siyamu junna hasayat was-sadaqatu tuqti qati'a kama yaqti'u al-ma'u an-nar. Wannan hadisi Imam Tirmidhi rawaito, kuma hadisi ne hasan, daga Ka'ab bin Ujra yake cewa manzon Allah ya tsira da mace Allah su tabbata gare shi ya ce lalle azumi yana tsiratar da mutum daga shiga wuta, kuma sadaka tana kawar da abubuwan da yake kurakure da mutum yake yi, kamar inda ruwa yake kashe wuta. Fa fi sahihani an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu man sama yawman fi sabilillahi ba'ada Allahu wajhahu anin nari 70 khalifa. Wannan hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan yake cewa manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce wanda ya azumi saboda Allah, to Allah zai nisantar da fiskansa daga wutan jahannama gwargwadon nisan 70 kalifa 70 ko kilomita ko kuma abin da yake nisa da Allah zai nisantar da shi da shiga wutan jahannama. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala as-siyamu junna fala yarfus wa la yajhal wa in imri'in qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'im marratayn walladhi nafsu Muhammadin biyadi والذي نفسي بيدي لكفم الصائم أطيب عند الله تعالى من ريح المس، من ريح المس. يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصيام لي وأنا أجزي به والحسنة بعشر أمثالها. Wannan hadisi na Abu Huraira idan Allah su tabbata gare shi ke cewa manzon Allah ya ce lalle azumi yakan tseratar da mutum daga shiga wuta, saboda in mutum ranar azumin sa kar yayi zagi, kar ya ci mutunci, kar ya jahilci ma wani. Ko da wani ya neme shi da faɗa ya ce ya zage shi ma ce ni ina yin azumi, ya faɗa sau biyu. Manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, warin bakin mai azumi ya fi soyuwa wajen Allah mabuwayi kuma maɗaukaki sama da mai turaren almiski. Manzo Allah ya ce Allah zai bar wannan mai azumin ya bar abincinsa, ya bar shan abin shansa, ya bar sha'awarsa, saboda me? Ya bari dan Allah ne. Sai da Allah ya ce dan ni. Dan kaga to wanda ya bar ci da sha saboda dan me, ba dan Allah ba, ba zai samu ladan azumi ba, zai tashi a tutar babu. Allah ya ce min ajili, saboda ni. Allah ya ce wa ana ajizi bi, ni ne zan ba da sakamakon wannan azumi duk da ake yi. Sai Allah ya ce kuma wal hasanatu bi ashri amsalha. Wannan hadisul qudsi ne, ce kyakkyawa ɗaya kuma zan ba da shi zuwa lada 10, daga 10 za a ninka zuwa 700, daga 700 kuma za a ninka mai zuwa ba iyaka.
Sama da malala gashin tinkiya da za a irga ya fi haka. Za a ba da shi ne gurgurun inda Allah ya ga dama zai bayar. Fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ma dai duka mala ya ƙara maimaita shi ne kawai, ba wai abin da yake da wani abu ne daban ba, saboda yana ta maimaita hadisin ne saboda abubuwan da ke ciki da sauran abubuwan da ke da alaka. Na'am.
Kamar kowane azumi ko azumin watan Ramadan?
Kowane azumi mutum yana da lada da zai samu, kowane azumi ne. Wannan hadisin ma dai malam ya maimaita shi ne, bai da abu ɗaya ne kawai da yake ciki da sauransu. Wa fi riwayatin lil Muslim an Abi Hurairah anna Abu Sa'id al-Khudri qala qala Rasul sallallahu wa idza laqiya Allah fajaza'ahu fariha. To kaga nan mai babu a baya. In Allah ya yemi manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ce in Allah ya haɗu da bawar ranar tashin kiyama ya bashi sakamakon sa, to zai yi farin ciki sama da inda ake yi a wannan duniya da mutum zai yi. Saboda har yanzu dan adam fa ba zai iya hararo wani abin da zai samu a ranar tashin kiyama ba. Saboda na gidan aljanna Allah ya ce ma la ainur ra'at ne wala qatara ala qalbi bashar. Ido bai taba ganin abun ba, kuma zuciya bata iya bijiro da ba za ta iya duk wani daɗin da kake tunani zaka ji shi a nan duniya bai kai komin komi na a gidan aljanna ba. Ba wani daɗin da zaka ji shi cewa ya kai na gidan aljanna. Duk wani tunanin da kake yi a duniya da zaka tuna da komi na wani abu mai kyau da sauransu bai kai wanda in ka je gidan aljanna zaka samu. Malai ce wara Ahmad wa sahahu al-Albani an Abdullah bin Amr radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala as-siyamu wal Qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah. Yaqulu as-sa'imu ay rabbi mana'atuhu at-ta'amu wash-sharabu bin-nahari fashafa'atni fihi, wa yaqulu al-Qur'anu mana'atuhu an-nawmu bil-layli fashafa'ani fihi, qala fayashfa'una. Wannan hadisi daga Imam Ahmad ya rawaito, Albani ya ce ingantacce ne, daga Abdullahi dan Amru dan As yake idan Allah su tabbata a gare shi da ma'aifinsa yake cewa manzon Allah ya ce azumi da Qur'ani za su yi ceto ranar tashin kiyama. Allah zai mai da su su zama kaman jiki. Za su ce ya Allah, azumi zai ce ya Allah na hana shi cin abinci da shansa a yininsa, yininsa duka na hana shi ci da sha, saboda haka ya Allah ka bani dama in cece shi. Ya yi wasu zunubai amma ya yi azumi, zunuban nan kuma za su iya jefa shi ya faɗa wuta, saboda haka me azumi sai su zo su ceci bawa. Azumi zai ce to ya Allah na hana shi da ci da sha a yininsa, saboda haka ya Allah ka bani cetonsa. Ƙur'ani zai zo ya ce ya Allah na hana shi bacci da daddare saboda yana karanta ni, saboda haka ya Allah ka bani cetonsa. Saboda Ƙur'ani ma zai yi ceto. Manzo Allah ya ce Baqara da Ali Imran in mutum ya haddace su za su cece shi ranar tashin kiyama. Kuma haka in mutum ya haddace Suratul Mulk 30 aya, haka manzo Allah ya ce mi za su cece shi ranar tashin kiyama. Sannan dama su biyu ne su ma masu aya 30 30 cikin Qur'ani, su biyu ne suke da ayoyi 30 30. Akwai Suratul Ankabut, ita ma aya 30 ne. Ai Suratul Sajada kai, Suratul Sajada ita ma aya 30 ne. Suratul Sajada 30 ne, Suratul Mulki 30 ne. To akwai inda Allah yake kawo wasu abubuwan bibbiyu, wasu kuma su kai uku ko kuma sama da haka ma, gwargwadon inda dai suke tafiya. Misali kaman kaga afala yatadabbaruna alquran am ala qulubihim afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri llahi. Amma kuma me akwai kuma ƙari, afalan yadabbaru alqawla an ja'ahum ma kaga wannan me suna da alaka da shi, amma dai wancan sun fi isar da sako ɗaya sama da wannan, amma dai duka farkon da iri ɗaya ne. Kamar inda aka ce alif lam mim da ka ha ya ayin sa da hamim da sauransu, in ka ce minhum qati'un lahu sir, shikenan sun ƙare. Minhum qati'un lahu sir sun ƙare duka wanda suke da kurman baki duka a cikin Qur'ani. To haka suke tafiya. Sai a ce ma namba in a Warshu in an ce namba 3 sai a ce dalun, namba kaza za a ce ma harafi kaza ne, namba kaza za a ce harafi kaza ne. To haka suke tafiya, ake lissafi da su da abubuwan da ke da alaka na Qur'ani da sauransu. Qur'ani yana da daɗi in mutum ya iya shi wallahi. Malam, in Qur'ani ka iya shi, Abu ne mai girma sosai, akwai daɗi kuma akwai falala a cikinsa. Ƙur'ani ba ka iya shi kawai ka zanna baka tilawarsa ba, ka sa wa kanka duk wata in baka da lokaci, duk wata zaka karanta Ƙur'ani izu biyu kullum, kullum izu biyu, kullum izu biyu zaka sauke Ƙur'ani. Ka ga me a wata da ka yi sauka. To in ka saba, wallahi ko zaka ga cewa kaman izu ɗaya kake, kaman me izu ɗaya kake karantawa kullum. Kaga dama bayan asuba ma za ka kwanta ka yi dai ko da shafi 5 sai kwanta. In ka zo kamun bayan la'asar ka ɗan samu ka ɗan yi, ya zama izu ɗaya. In an zo tsakanin mangarba da isha ka ɗan samu ka izu ɗaya da wani abu, sai ka ɗan rage ɗan sauran da za ka ɗan yi mai. In ka zo za ka yi shafa'i da wuturinka, sai ka yi ko shafi ya ka bar shafi kaman 5 wanda za ka yi shafa'i da wuturi, raka uku za ka yi misali. In ka zo kowane shafi biyu, shafi biyu raka ɗaya, shafi biyu raka ɗaya, shafi ɗaya da za ka rage kuma fa raka'an ƙarshe da za ka yi, shi kenan. Kaga shafi 5 ne, so ya zama na wuturi. Shi ne kaga ya zama wuturi kuma me ka yi izu ɗaya da rabi a yini, sannan ka ƙarasa sauran me abin da yake kullum. Kaga za ka karanta shafi 20. In kullum za ka karanta shafi 20, to wallahi za ka ga ciwon rayuwarka sai ta canja. Malam, Ƙur'ani akwai daɗi, sai dai mutum bai iya shi ba. Ba abin da za ka karanta shi ka ji kana nutsuwa da kwanciyar hankali kamar Ƙur'ani, babu. Kuma in safiya yayi ka fara karanta Ƙur'ani, za ka ga ciwon ka tashi fresh, baka da ƙalubalen komi. Ƙarshen rayuwarka ka karanta Ƙur'ani, kwanciyar da za ka yi a bacci. Ƙarshen yininka kuma, farkon yininka kuma ka karanta Ƙur'ani, sai ga rayuwarka baka da ƙalubale. Malai ce qala al-Manawi wa hadha al-qawlu yahtamilu annahu haqiqatan bi annahu yajsimu Allahu thawaba thawbahuma wa yakliqu Allahu fihi nutqi wallahu ala kulli shay'in qadir. Imam al-Munawi ya ce tabbas ne Allah zai tabbatar da su za su zamo jiki. Qur'ani da azumi za su zama jiki na halittan Allah, zai halicce su za su zama jiki. Kuma za su yi, Allah zai halicce su za su yi magana, zai ba su daman su yi magana. Allah akan komi mai kaddarawa ne. Wasu suna korewa ne, shi yasa aka kawo wannan magana. Wasu za su ce ina ba zai taba yiwuwa ba, ya za a ce maganan Allah kuma ya dawo jiki, ba zai taba yiwuwa ba. To Allah zai abin da ya ga dama zai. Me yasa Allah ya halicci annabi Adam daga babu, sai halicci annabi Isa kuma me da ma'aifiya babu uwa? To kaga duka me Allah ne ya ga dama yayi, ya gwada ma cewa ya samar da wancan babu kowa, ya fi ma in a ce shi Allah ne sama da a ce wanda aka samar da shi da uwa. Kuma wani abin da Allah ya ba da labari cikin Qur'ani, ka ɗauki suratul Baqara duka, sai Allah ya bayani akan annabi Adam. Ya yi magana akan zuriyan annabi Ibrahim, amma ba a yi magana akan auratayya a cikin suratul Baqara ba. Allah bai magana akan aure ba a cikin suratul Baqara, sai dai ya yi magana akan me abin da ya shafi saki na idda da idda da jinin biki da sauran da jini da aihuwa, duka Allah ya magana a ciki. Allah ya magana wannan. Amma da aka zo cikin suratu Ali Imran sai aka bata sunan ma iyalan annabi Imran din ma, sai aka magana me abin da ya shafi annabi Isa aihuwarsa. Nan ma Allah bai magana auratayya ba, wani ya aure kaza da kaza da kaza. Da Allah ya gama wannan surori biyun sai ya buɗe suratul Nisa'i kuma da maganan auren ma. Tunda an yi maganan zuriya a can da komi, to ai dole ne me an yi magana annabi Adam da zuriyarsa, an yi magana annabi Musa da mutanansa, an yi magana annabi Ibrahim da mutanansa, an dan yi shagube game da abin da ya shafi manzon Allah, ba a faɗa su ƙarara sosai ba saboda addu'an annabi Ibrahim da ya yi. Sannan an zo an yi magana akan abin da ya shafi annabi Jaluta da Taluta, aka yi magana akan su. Sannan Allah ya maganan kashewa da rayawa na wani wanda ya ga wata alƙarya cewa ba za a raya ta ba. To ai bai manta an yi magana akan annabi Adam ma tunda an samar da shi babu kowa. Sai Allah ya zo Ali Imran ya yi magana akan annabi Isa da aihuwarsa da komi, duk ba a yi maganan auren ba. Sai da Allah ya zo Nisa'i kuma sai ya buɗe ta, sai fara maganan auren. Kuma da aka gama nan suratul Nisa'i kuma in ka lura wani abin da Allah ya magana a ciki dukanta ba ta da, duk da an yi maganan mata amma ba ta da alaƙa da, ba ta yi magana akan jinin biki ko jinin aihuwa ko wani abu, duka ba ta yi magana akan wannan ba. Tunda dai bayan an yi maganan zuriya da komi, to tunda dai an yi maganan aihuwa nan, to sai aka kawo maganar rabon gado, sai aka yi maganar mutuwa, rabon gado da abin da za a ci na gado da sauransu kawai. Amma Allah bai yi magana akan Tunda an yi magana a Bakara game da cewa me za ta yi kwana kaza, za ta yi kwana kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza, da wanda in ta mutu, in ya mutu aka batta za ta yi kwanaki kaza. Amma Allah da ya zo Nisa'i kuma bai wannan magana ba. Inda za a gane cewa Qur'ani akwai Allah ya tsara shi da iya isar da sako a cikin shi. Sako ne a dunkule za a baka, kuma sako ne da hankali zai ɗauka da komi. Ba abin da Allah ba zai yi ba, abin da Allah ya ga dama yake yi. Ba wani abin da za a ce ai Allah bai dai kaza bai kaza ba. Allah ya ce zai tabbatar da su, za su yi magana kuma za su yi ceto. Amma ya yake, Allah shi ya baro kansa sani. Shikenan magana ya ƙare. Malai ce warawa Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ma min hasanatin amaluha ibn Adam illa kutiba lahu ashar hasanatin ila 700 da'afin. Qala Allahu azza wa jalla illa as-siyam fa innahu li wa ana ajzi bi yad'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli. As-siyamu junna للصائم فرحتان, فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربي, ولكفم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Duk dai hadisin Abu Hurairah ne ake ta maimaita shi saboda na da hanyoyi yawa. Wannan hadisi ya zo, Muslim ne ya kaɗe ta da rawaito shi daga manzo Allah yake cewa duk wani aikin ɗan adam da yayi kyakkyawa ɗaya yana da lada da za a bashi zuwa lada zuwa 10, daga 10 zuwa me? Zuwa 700, daga 700 kuma za a ninka shi sama da inda yake ba iyaka. Allah ya ce sai dai azumi ban da shi, saboda wannan nawa ne kuma ni zan ba da sakamako. Allah ya ce ya bar sha'awarsa, ya bar abincinsa saboda me? Allah ya ce dan ni. Ya ce to mai azumi yana da farin ciki guda biyu, ɗaya ranar da aka sha ruwa aka yi sallah, ɗaya kuma ranar da me aka haɗu da Ubangiji. Kuma bakin mai azumi ya fi ƙanshi wajen Allah sama da mai turaren almiski. Wa fi riwayatin libn Khuzaimah an Abi Hurairah qala wa yad'u lazzatahu min ajli, ya bar abincin daɗinsa. Kaga ga wani daga ruwa da komi a lokacin Ramadana ya fi kyau a ido, ya ga ruwa ya fi kyau a ido, ya fi kwaɗayin ka sha. Saboda me? Wadda ba Ramadana ba, saboda shaidan zai zayyana ma haka. Wa lazzatahu min ajli, za ga cewa ga lemo ga komi duka, amma Allah ya ce me? Ya bari saboda ni ne. To saboda haka me? Wa yada'u zawjatahu, kuma ya bar matarsa saboda ni, Allah ya ce min ajli. To duk wannan me dole zai samu sakamako a ciki da sauransu. وروى أحمد وصححه الألباني عن حذيفة قال أسندت إلى النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدري فقال من قال لا إله إلا الله قال حسنة ابتغاء وجه الله، حسنة ابتغاء وجه، حسبت ابتغاء وجه الله كتمت له به دخل الجنة، ومن صام يوم ابتغاء وجه الله كتمت له به دخل الجنة، ومن تصدق بصدقة ابتغاء وجه الله كتم به له به دخل الجنة. Wannan hadisi ya zo cikin Imam Ahmad ya rawaito daga Huzaifa ibn Hisr al-Yamani, yace wata rana manzo Allah ya bigi kirjina, ya dafa kirjina ya buga, yace ka ji, duk wanda yace la ilaha illallah, babu mota da gaskiya sai Allah, ya faɗa da kyakkyawan niyya, yayi dan Allah kuma ya bar duniya akai, to zai shiga gidan aljanna. Wanda yayi azumi rana ɗaya in dai dan Allah yayi kuma ya bar duniya akai, to shi ma zai shiga gidan aljanna. Haka wanda yayi sadaka, wannan sadakan yayi dan Allah ne, yana neman kusanci ga Allah da shi, shi ma me zai shiga gidan aljanna. Duk wannan na gwada cewa me lada da za a samu da sauransu. Fa fi sahihaini an Hudhaifa radiyallahu anhu qala kunna julusan inda Umar bin Khattab radiyallahu fa qala Hudhaifa fa qala Umar ayyukum yahfazu qawla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi fitan? Fa qultu ana kama qala qala innaka alayhi aw alayhi lajari. قلت فتنة الرجل في أهله وماله وولده وجاره تكفره الصلاة والصيام والصدقة والأمر والنهي. قال ليس هذا أريد، ولكن الفتنة التي تموج كموج البحر. قال ليس عليك منه بأسا يا أمير المؤمنين، إن بينك وبينها باب مغلق. قال أيكسر أو يفتح؟ قال يكسر. قال إذن لا يغلق أبدا. قلنا أكان عمر يعلم بابا؟ قال نعم، كما أن دون غدا ليلة فإلى حديث إلى دون حديث ليلة إلى قال حدثني بحديث حدثته بحديث ليس بالأغاليط. فهابونا أن نسأله الحذيفة فأمرنا مسروق فسأله فقال الباب عمر. Wannan hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin Huzaifa ibn Hisr al-Yamani yake cewa wata rana muna zanne wajen Umar dan Khattab. Sai Umar ya ce shin a cikin ku waye ne ya haddace maganar manzon Allah game da fitintunu ne?
Suna zazzane, ya ce to ai fitinan da yake gidan mutum tsakaninsa da matarsa, tsakaninsa da makwabtansa, tsakaninsa da abubuwan da ke faruwa da shi, abubuwan da ke. Sai ce eh, Umar ya ce ka annakum ta'anuna fitnatul rajul fi ahlihi wa jarihi, kaman kuna nufin cewa fitinan kaza da kaza. Eh, Umar ya ce eh. Sai ce ai wannan fitinan da kuke magana na fitinan makwabcinsa, a fitinan matarsa da wasu abubuwan da ke da alaka da shi da sauransu, duk wannan me? Sai Umar ya ce wannan kawai ba komi ba ne. Ai azumi, sallah da yake yi, da azumi, da sadaka da yake, da umarni da kyakkyawa da yake, da hani da mummuna, zai sa wannan fitina za ta tafi. Allah zai gafarta masa wannan fitintunu. Yace amma fitinan da nake magana wadda take zuwa kamar inda kumfar ruwan teku yake zuwa, wanda za ga na ƙarshen baya shi zai dawo gaba, na baya ba ya koma baya, haka yake. Duk wanda ya je bakin teku za ga inda ruwa yake hantsilawa, yake wujijjigawa. Umar ya ce irin wannan fitinan nake magana. Sai Huzaifa ya ce masa laysa alayka minhu basan ya amirul mu'mina, kai amirul mu'mina baka da matsala da mai ka san wannan labarin ba. Wannan fitinan duk za ta faru baka nan, baka da damuwa da ita, ba ruwanka da ita wannan fitinan. Sai Umar ya ce, sai Huzaifa ya ce saboda me yasa? Ya ce saboda kai da ita fitinan akwai ƙofa a rufe, kofan tana rufe, an rufe ta, an sa kwado an tare, ko ma a gine ƙofar take. Sai Umar ya ce ah to shin fitinan ƙofar nan za a buɗe ta ne a yuksar au yufta, karya ƙofar za a yi ko kuma buɗewa za a yi? Sai aka ce masa a idan la me kala yuksar, sai aka ce masa karyawa za a yi. Yanzu wannan ƙofar an rufe ta aka rasa kiɗin, sai aka zo aka balla ta da ƙarfi aka cire, duk yi ko ta koma ba za ta koma da dai inda take ba, dole sai an ga inda ta ɗan lankwashe ko kuma ta samu wani matsala daban. Sai Umar aka ce masa eh, ya ce to har eh, Umar ya ce idan la yughlaqu abadan. Aka ce masa ai karya ƙofar za a yi, ya ce to har abada ba za a rufe wannan ƙofar ba kuwa. Qultu, sai sahabban da suka wanda suka tabi'ai da suka rawaito suka ce akana Umar ya alamu baban Huzaifa, shin Umar ya san wannan ƙofar kuwa? Kala ya ce na ya sani, kamar inda ya san yau in an yi dare he gobe za a wayi gari. Yanzu ba muna dare ba, ai gobe za a wayi gari. To kamar haka Umar ya san wannan. Yace haddastuhu bi hadisin laysa bil aqalid, na gaya musu hadisi ne ba wai na gaya masa wasu labarai ba ne kawai na tatsuniya ko wani abu, hadisi ne na gaskiya na gaya mishi. Sai su wannan da suka rawaci hadisin fahabu na annas al Huzaifa, sai suka ce mun ji nauyin, mun ji kunyan Huzaifa mu tambaye shi, amma Masruq yana wajen. Masruq bin Ajda bai kai sauran shekaru ba. Sai suka ce to shin waye ne ƙofar nan kai? Sai aka ce musu ai Umar ne ƙofar. Umar shine ƙofa. Kuma dama manzo Allah ya ce shine ƙofar fitina. In an kashe Umar shikenan. Kuma ka duba kaga musulunci, tunda aka kashe Umar har yau musulunci bai zanna lafiya ba. Lokacin Abubakar fitinar da ta faru lokaci ɗaya gama da ita.
Musailama ko?
Eh.
Musailama.
A ba Musailama, annabawa wajen gudan 10 suka fito suka ce suna da awon annabta. Ga Musailamatul Kazzab, ga Saja'a at-Tagaliba. Wannan su suka fi kowanne ƙarfi su biyun nan. To Saja'a at-Tagaliba sai aka yi mata wayo. Musailama ya yi mata wayo, sai ya aure ta. To sai da awon annabtanta ya kare daga nan. Ya ce mata ya yadda zai aure ta, suka zanna suka yi sulhu, amma me sadakin? Sai ɗebi rabin wasu garuruka ya bata. Ya ce mata an bata wannan wajen. Kamar yanzu a ce to an yi sulhu, amma yanzu me sadakin? Sai a ce to ba matsala, yanzu na baka notice, shine sadakin. Shikenan. To aka yi mata wannan lissafin aka bata.
Kuma ta haihu da suka yi auren.
A ai rayuwar ta kare a lokacin bai daɗe ba. To da aka yi wannan kuma sai aka zo aka buga yaƙi, shi ma sai aka kashe shi, shikenan magana ya kare. Magana ya kare. Kuma dukkan su kowa ya kullo kayan yaƙin sa dai zo me Madina za ta zama yalkwata. Zai zo ya yaƙi sa musulmai da sahabbai, Madina ta zama yalkwata. So abin da suke magana kenan. To kuma Abubakar kamun ya bar duniya duka wa'annan da ya gama da su, ba ɗaya da ya bari. To Umar da ya ɗauka sai ya ci gaba, shi kuma sai ya buɗe ƙasashen duk wadda ƙasashen Turawa da kake gani, tsofin ƙasashe, Umar ne ya buɗe su. Su Andalus, Spain da sauransu, irin Kufa, yankin Iraki da sauran Farisawa da Rumawa, duka da ya buɗe su a lokacin. Duk wanda take ji super powers a duniya a lokacin Umar ya taka su duka, sai da ya zama musulunci ne kawai take da fawa. Duk wanda aka san su suna da ƙarfi a duniya ya da aka kare su, ba su ba labarinsu kamun Umar ya bar duniya. Sai aka zo kuma cikin bayi da aka kamo, Abu Lu'lu'at al-Majusi ya kashe Umar dan Khattab. Tunda aka kashe Umar, ai musulunci bai sake zaman lafiya ba har yau. Sai an kashe Umar, aka yi mubaya'a ma Usmanu dan Affan. To an yi mubaya'a ma Usman, bai fi da kwanaki ba, ɗan gidan Umar sai ya kashe wani a cikin wa'annan mutane Yahudawa guda biyu. Tunda ya wuce su, sun ajiye wuka a tsakiya haka mai baki biyu a tsakiyansu. Wuce su da yayin nan kuma da wannan a cikin su biyu suna mitin, sai ɗayansu ya kashe Umar. Sannan da ya gan shi sai je ɗauko wuƙa bi shi wajen gari ya je kashe shi. Sai ka ce to yanzu Uthman dole ne ya haddi ma ɗan gidan Umar so da ya kisa. Sai ka tabbatar da cewa kuma wancan ɗin da hannunsa aka kisa. Sai Usman ya ce to ba matsala, an bar mishi, an bar shi. To daga nan Usman ɗin ma bai sha ba, aka kashe shi. Aka yi mubaya'a ma Sayyidina Ali. Ali ana masa mubaya'a, sai fitina tsakaninsa da Nana Aisha da Muawiya. Sayyidina Ali suka yi yaƙi tsakaninsa da Nana Aisha, aka kashe sahabbai da yawa, musulmai da musulmai ne nan. An gama wannan ya aka tafi Sham, aka je aka yaƙi tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali, wata guda ana yaƙi, kuma duka musulmai ne. Aka kashe mutane masu yawa a nan ma. Ba ta ƙare ba yaƙin har ta cinye Sayyidina Ali ma, aka kashe shi ma. Ba ta ƙare ba sai aka zo sai aka yi mubaya'a ma ɗan gidan Sayyidina Ali, Al-Husaini, Al-Hasan kai. Da aka yi mubaya'a ma Al-Hasan yayi wata 6, sai ya ce to shi ya haƙura yayi mubaya'a wa Muawiya. So da ya mubaya'a wa Muawiya bin Abi Sufyan, shi kuma Muawiya sai ya ci gaba da shugabanci, sai aka samu zaman lafiya a wannan lokacin, ake ce mata amul jama'a. Bayan Muawiya ya bar duniya, sai aka ba mu ɗan gidan Muawiya, Yazid bin Muawiya. To kuma wacce fitina sai ta sake dawowa, aka sake kunno wata fada, aka kashe Al-Husaini dan Ali dan Abi Talib. To an yi mubaya'a ma ɗan gidan Muawiya, sai kuma ƴan Kufa suka ce su ba su yadda ba, sai suka yi mubaya'a ma Al-Hasan, suka ce ma Al-Husaini ya zo za su masa mubaya'a. Sahabbai suka hana shi tafiya Kufa, ranar tarwiya ya tafi. Da ya je Kufa, maimakon za su masa mubaya'a, bai karasa Kufa ba, a Karbala sai suka kashe shi a wajen. Al-Hasan ya je yana can ya ajiye jakarsa masallaci, aka sace. Ya ce to inda mutanen da jakana ma zan iya ajiyewa ɗauke, ina nake da aminci da su? Shi ma aka sa masa guba, sanadiyar mutuwarsa kenan. To fitinar bata ƙare ba har yanzu, kana ganin musulunci da take tafiya. To wannan kofan ita ce tunda aka buɗe ta har yau, ita ce Umar. Wannan kofan ita ce Umar dan Khattab. To dama manzon Allah ya faɗa kuma ba zai taɓa tsallakawa ba. Shi yasa wannan ke tabbatar da cewa wallahi manzon Allah gaskiya ya zo da shi. Ya faɗa abu bayan bayi nan da shekara ɗaruruka ko dubunnai, kuma ya zo ya faru kamar inda ya faɗa. Ai manzon Allah ya ce musulunci zai dawo a dinga me? Musulunci zai dawo kaman a dinga caccakan mu, kamar inda me manyan wata suke cin abinci. Yanzu ina kake ga musulunci ke da tasiri? A ina ne duniya musulunci ke da tasiri? Babu shi. Kar ka ganin Saudiya wai haka, a'a, Saudiya ma babu, an jiga an gama da su. Akwai abubuwan da wallahi ba sai sassi ba. Yanzu satin nan da ya wuce nake ganin ana maganar cewa Saudiya saboda sun halatta tuƙin mota da sauran abubuwan da ke da alaƙa da shi wa mata da kowa, to sai fitintunu suka faru. So saboda rashin aure ya yi yawa a can, tsadan aure ya yi yawa. To yanzu fitina ta yi yawa, sai zama sun ce sun dawo da aure bai wuce 200,000 ba da wani abu. So dan dai a samu sauƙi a yi auratayya, saboda suna da ƙalubale da yawa. Za ga mace ta kai shekara 40 ba ta yi aure ba, ba ta yi auren farko ba. A'a, maza daban. Misali namiji yakan kai shekara 50, amma dai mace ta kai shekara 40 ba ta yi aure ba, malam, ai rayuwarta ya tafi.
To kaga wata ta yi 50.
Ba za ta haihu ba.
A za ta haihu. Ai abin da ke faruwa ɗaya ne, tsadan auren yayi yawa ne. Saboda can misali in ma ka je ka aure ta tana ka kashe miliyan 1 ka aure ta, in kai ɗan can ne, to dole fa ka sama mata mai aiki. Komi ita ba za ta yi ba, ita ne komi ita ba za ta yi ba.
Kuma malam, kamar su matan Larabawan ba sa aure biyu ko uku.
Eh, kuma ka'idar kuma da matuƙar wahala, sai kaga cewa sai mace ta yi shekara da shekaru tana nan ba ta yi faɗa da mijin ba, ba ta yi faɗa ba, ba su mai ba a yi saki ba. Sai a yi Saudiya ya yi shekara, sai ka ji sakin da za a irga ma ba su da yawa. Haka yanzu in ka je kamar Sudan, in ka ga mace da lalle to ba ta taɓa yin aure ba. Ka ga mace tana yawo da lalle to tana gwarcin ba ta taɓa yin aure ba.
Budurwa ko kuma tana da aure ba ta yi ba.
Budurwa ba ta yi aure ba. Za a zo da ita, za a zo ɗaurin aure, in aka zo za ka zo kai mijin, ko mata ya aure sau biyar ko sau shida, ita abin alfahari ne ma wajenta. Za a zo da kai, za a zo da kakarta, ta zo ta ce ma ka yadda la lahiqa wala sabiqa, ka yadda? Eh, na yadda. Shikenan ya ɗaura aure. Ba wacce take gida kuma ba wanda za ta zo.
Kai ka ai haka yake da ba. Babu wani shakka. Dama ba haka yake ba bisa.
Ko dai dama, ko dama an yi alkawarin ne.
Malam, ana ba wa sarki windo kala kala na cewa ga wanda ya manta, ga wanda ku babu ƙari babu shigo.
Eh, duka wannan ana yi.
Kaga ana ba wa malam ƙarfin gwiwa sosai da
Shine to wanda kaga akwai ƙalubale wallahi. To suna yin wannan.
Kuma amma malam, shi kuma angon sai yadda.
Shine in yadda kuma shikenan, sharadi ne. Kuma wannan na daga cikin sharaɗin da fa misali ko a yanzu mu a nan ƙasar mu in ka ce ka yadda an yi sharaɗi da kai, to shikenan sharaɗin ta zanna.
Ba ƙari.
Eh, amma me ne saba wa Allah ne, ya saba dokan Allah, amma dai akwai doka, akwai ka'idodi cikin da in ka tabbatar da kai ka'ida da shi, to ana kan sharaɗin nan ba za ka saba ba dole. In ka saba kuma za a iya raba auren saboda doka sharaɗin. Eh.
Algafata malam, akwai wannan dokan cewa in za ka yi kari sai uwar gida ta yarda a can.
Akwai.
An riga an toshe tun kafin a baka. Babu ko a
Ai amma mene abin da ake dubawa? Ai kaga Allah da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, sai ya ce me? Wa bima anfaqu min amwalihim. Dole aka kira dukiya a farko. Kaga ba a ce wayo da dabara ba. To amma akwai ka'idodin da misali wasu suke faɗa na Hausa cewa in mutum ya wuce shekara 10 to na matuƙar wahala kaga ya tsallake.
Akwai mai 20 a nan ma.
To ka gani?
Sikirinin ya ci
Eh.
Akwai mai 20 fa.
Sikirinin ya ci mutum ke.
Eh, shikenan.
Malam, akwai mai 40 da ya tsallaka.
Eh, akwai, ana samu. Amma abin da ake dubawa kaɗan ne ake samu. Shi yasa akwai ƙalubale da yawa wallahi. Mutum in dai mutum na da dama, Allah tunda ya riga ya ba da sharaɗi ya ba da dama. Bara mutum wallahi ko da yawa wanda suke da mata guda biyu ba za ka gane cewa da mutum na cikin kurkuku ba yayi mata biyu. Wallahi wani haka ne, da yawa wasu haka ne. A'a, ban taba yi ba.
Ilimi ne yake karanta.
Abin da ke faruwa, akwai abubuwan da da yawa ko a rayuwanka ma, so akwai abin da za ka tabbatar da cewa in abu mutum yana da shi yana da sauƙi da yawa a rayuwarsa. Misali yanzu a ce wani ya yanzu misali akwai malaman da ka ɗauki bin Uthman, kaga ya iya turanci, ya iya larabci, to sai kaga karantarwansa da bambanci da wanda ba su iya wannan ba. Saboda me yasa? Wani kuma yana da karatun amma bai iya turanci ba, amma ya iya larabci, ya iya turanci, ya iya Hausa. To sai kaga cewa shi ma yana da bambanci da wanda kuma ya iya karantarwa amma bai iya larabci ba. Mu a ƙasar Hausa za ga malami ya kai malami, ba littafin da ba zai karantar ba, amma ba zai taɗi da larabci ba, bai iya shi ba. Tun daga kan ƙawa'idi har lawali da sani zai karantar da kai, ba littafin da zaka zo da shi na luga ba zai koya ma ba, amma bai iya larabci ba, zai iya taɗi da larabci ba. Sai ga ɗan ha islam kuma ya iya, saboda dama bai zanna ya koyi wannan ba shi.
To kaga kowanne da abin da yake mai advantage ɗinsa da ke da alaka da shi da sauransu. Saboda kar a yi tafiya sai dai ku yi tafiya duka tare. Shine kalubalen abin da ake duba. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ba mu ikon bi abin da ku yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Alaikum salam.
Malam, hadisin da ka kawo na maganan falalan
Juma'a ko me? Eh.
To wannan hadisin raddi ne kenan wa mutanen da suke cewa lahiya da rago ya fi dukkan sauran dabbobi falala.
Eh, akwai wanda suka ɗauki wannan hujja ne.
Wannan shine to wannan ya zama raddi a gare su.
Eh, malamai wasu suna ɗaukan wannan ma hujja ne. Cewan kaga ba za ka zo ka ce rago yanzu ya fi me saniya ko ya fi me ya fi raƙumi ba. To shine, amma dai da yawa wasu na cewa saboda manzo Allah an ce yayi layya da rago shikenan. Amma dai wannan ba hujja bace. Ba hujja ba ne. Ai ba zai yi kai sadakan 100,000 wani ya sadakan 20,000 ko 50 a ce ɗaya ba. Allah ba zai zalunci ba. Allah ba zai zalunci ba. Gwargwadon abin da mutum ya bayar shine. Mutum na da shi yayi, wanda bai da shi kuma ya haƙura yayi abin da me Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, hatta riƙe gida da sauransu. Na'am.
Amma malam, to game da maganar da suke jingina a suke kafa hujja da cewa ya yi layya da rago.
Eh, tabbas haka ne.
Ya yi layya da rago amma kuma ya fi son nama akuya.
Abin da ake dubawa ɗaya, manzon Allah burka su tabbata a gare shi lokacin da aka yi wannan lahiyar, shin akwai wadata? Lokacin da wadatan ya samu, ai da aka je raƙumi nawa ya soke? To akwai wadata lokacin. Amma ana ganin cewa fa a lokacin, kar ku manta ba, an shiga kuncin da ma an ce kar naman ma ya wuce kwana 3. An shiga kuncin fa da yake gwadawa. Manzon Allah wasu ne ba su samu suka yi lahiyar ba, manzon Allah ya yanka guda biyu, ya ce ɗaya nasa ɗaya nan al'ummansa. Kun fa ka fahimci abu? Sannan kuma ƙari, manzon Allah barka su tabbata a gare shi a lokacin wadatar da ke cikin al'umman bayi da yawa. Sai daga baya aka samu wadata. Da wadatar ya faru ya samu kuma ba shikenan. Komi sai zaman aka yalwata shi, komi da komi manzo Allah mai ayi kaza ayi kaza ayi kaza, duk abin da ke da alaka da shi shine. Na'am. Shikenan ba? Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, abin da ku faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muke kuskure muna roƙon Allah Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah kar ka bar mu da wayanmu da dabarar mu, Allah ka mana sauƙi a gidajen mu, Allah ka mana sauƙi a kasuwannin mu. Allah muna roƙonka Allah ka mana sauƙi a gidajenmu da kasuwanninmu. Ya Allah, iyayenmu da suka ga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu, wanda muka rage Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah muna roƙonka duk wanda suke neman mu da fitina na gida da na waje Allah ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.